Isra'ila ta yi alƙawarin ci gaba da kai hare-hare a zirin Gaza baya ga waɗanda ta kai da suka kashe ɗaruruwan mutane. Ƙungiyar M23 ta ƙi shiga tattaunawar zaman lafiya da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a birnin Luwandan Angola. Senegal ta kama wasu baƙin haure na yammacin Afirka da ke neman shiga Turai ta barauniyar hanya. Isra'ila ta yi alƙawarin ci gaba da kai hare-hare a zirin Gaza har sai an dawo da dukkanin 'yan ƙasarta da ƙungiyar Hamas ke garkuwa da su. Wannan barazanar na zuwa ne sa'o'i kalilan bayan da cikin dare gwamnatin Benjamin Netanyahu ta kai har-hare mafi muni tun bayan fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, inda aka kashe akalla mutane 413 a cewar ma'aikatar lafiya ta Hamas. Wannan farmakin Isra'ila na haifar da illa ga yunkurin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin Gabas da Tsakiya, a daidai lokacin da tattaunawa kai tsaye tsakanin ɓangarorin da ke faɗa da juna ke tafiyar hawainiya. Ƙasashe da dama sun yi Allah wadai da har-haren da Isra'ila ta kai a zirin Gaza, ciki ko har da Masar da Turkiya da Iran da Saudiya. Yayin da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nuna damuwa tare da yin kira da mutunta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, tare ma dai da sako sauran waɗanda aka yi garkuwa da su ba tare da ginda ya sharaɗi ba. 'Yan tawayen M23 ko M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun ƙi halartar tattaunawar sulhu da gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, wadda aka shirya gudanarwa a wannan Talata a birnin Luanda na ƙasar Angola. 'Yan bindigan sun ɗauki wannan mataki ne saboda takunkumin da ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta ƙaƙaba manyan jami'an su, inda suka ce wasu cibiyoyin ƙasa da ƙasa suna zagon ƙasa ga ƙoƙarin samar da zaman lafiya. Sai dai gwamnatin Angola da ke shiga tsakani ta sanar da cewa za a ci gaba da tattaunawar kamar yadda aka tsara, saboda gwamnatin Congo ta tura da jami'anta. A jiya Litinin ne dai ƙungiyar Tarayyar Turai ta kakaba takunkumi kan wasu kwamandojin sojojin Ruwanda uku da kuma shugaban kamfanin haƙar ma'adanai na ƙasar saboda tallafawa mayaka a gabashin Congo. Sannan EU ta sanya takunkumi kan shugaban M23 ko M23 wato Bertrand Bisimwa. Gwamnatin Senegal ta sanar da kama bakin haure 59 da ke neman shiga Turai ba bisa ka'ida ba a wani ƙauye da ke kusa da gabar tekun Atlantika, wanda ya kawo adadin mutanen da aka kama zuwa 400 a cikin kwanaki 4. Cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Facebook, rundunar jandarmar Senegal ta ce waɗannan bakin haure sun fito ne daga yammacin Afirka baki ɗayansu, musamman ma dai daga ƙasar Guinea da Gambia da Cote d'Ivoire da kuma Saliyo. Yawancin bakin hauren, waɗanda galibin su marasa wato matasa ne marasa galihu marasa aikin yi, suna neman inganta rayuwarsu ta hanyar bin hanyar teku mai haɗari don isa Turai taɓa rauniyar hanya. A shekara ta 2024 da ta gabata, kusan mutane 47,000 ne suka yi yunkurin shiga Turai ta teku daga yammacin Afirka, a cewar hukumar Frontex. Wannan adadi ya karu da kashi 18 daga cikin 100 idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. To labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Kafofin watsa labarai da ke ƙarƙashin ikon Houthi sun ruwaito cewa Amurka ta kai wasu sabbin har-hare a yammacin ƙasar Yemen bayan waɗanda ta fara kaiwa da suka halaka mutane da dama tare da haifar da gagarumar zanga-zanga a yankunan da 'yan tawaye ke riƙe da su. A nasu ɓangaren, mayaƙan Houthi na ƙasar Yemen sun ɗauki alhakin kai hari na uku cikin sa'o'i 48 akan jiragen ruwan yaƙin Amurka da jirgin dakon kayayyaki a matsayin martani. Sai dai Amurka bata tabbatar da waɗannan har-har ba, inda ta ce da kamar wuya a iya tantance har-haren da 'yan Houthi ke ikirarin kai musu. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da ci gaba da martani da wato da amfani da ƙarfi akan maɓoyar 'yan Houthi a ƙasar Yemen, inda ya alkawarin daƙile har-haren da suke kaiwa a teku. 'Yan majalisar dokokin Jamus na shirin kada ƙuri'a da nufin amincewa da shirin ƙara kuɗaɗe masu yawa a fannin tsaro don kare kai daga barazanar da Rasha ke yi wa ƙasashen Turai. A lokacin da yake jawabi a zauren majalisa na Bundestag, wanda ake gani zai zama shugaban gwamnati na gaba, Friedrich Merz ya ce mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ta haifar da buƙatar ɗaura ɗamara tare da zuba kuɗi mai tarin yawa don sayan makamai na zamani da kuma horas da sojoji. Sannan 'yan majalisar Jamus za su amince da ƙara yawan kuɗaɗe da ake kashewa don sabuntawa ko kuma samar da ababen more rayuwa kamar hanyoyi da layin dogo. To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
To a gaida Muhammad Awal Balarabe da cikakkun labaran duniyar.
DW harkokin yau.
To.
A cikin harkokin za mu je Najeriya domin kawo muku halin da ake ciki dangane da wani yunkuri da ake na tsige gwamnan jihar Rivers da ke kudancin ƙasar da 'yan majalisar dokoki ke yi a jihar. Za kuma mu kawo muku rahoto kan martani da ake ci gaba da yi a duniya game da matakin gwamnatin Amurka na dakatar da ayyuka na kafar yaɗa labarai ta Muryar Amurka wato VOA. Bangaren shirye-shirye za a ji mu da shirin Duniya Mai Yayi da Lafiya Jari da wasiƙu da ma sauran batutuwa. Amma yanzu za mu faro daga batun da ya shafi rikicin Isra'ila da ƙungiyar Hamas a zirin Gaza. Isra'ila ta yi ruwan bama-bamai kan Falasɗinawa a sassa daban-daban na zirin Gaza tare da halaka sama da mutum 400. Firaministan Isra'ilar Benjamin Netanyahu ya ce shi ya ba da umarnin lugudan wutan bayan tuntuɓar fadar White House ta Amurka. Salihu Adamu Usman ya bibi labarin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yadda jiragen yaƙi sama na Isra'ila suka riƙa yin ruwan wuta kan Falasɗinawa kenan daga cikin dare har wayewar gari a zirin Gaza. Wannan hari na bazata ga al'ummar Falasɗinawa ya yi sanadiyar mutuwar fiye da mutane 350, ciki har da mata da yara ƙanana da kuma tsofaffi, a cewar kamfanin dillancin labarai na Associated Press. Harin da wasu al'ummar suka ce na ban mamaki ne ya zo ne ana tsaka da amfani da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tun watan Janairu albarkacin sa bakin Qatar da Masar da kuma Amurka. Ko da yake wasu sun yi zaton faruwar irin wannan farmakin tun bayan da Isra'ila ta toshe shigar da kayan agaji zirin mai mutane a dankare da ke buƙatar agajin abinci da magunguna da dai sauransu, musamman ma a wannan watan na Ramadana. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya bayar da umarnin lugudan wutar ne saboda rashin ci gaba da aka samu a tattaunawar tsawaita tsagaita wuta. Ko da yake wasu na ganin shi ya ta jan kafa wajen shiga zagaye na biyu na tsagaita wutar. Hukumomi suka ce yanzu aka fara a jerin hare-haren da Isra'ilar ke kaiwa, kuma sai ta tabbatar an sako duka mutanenta da ke hannun Hamas. Jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya Danny Danon ya ce Isra'ila ta dukufa ne wajen ganin an sako mutanenta da ke hannu.
The Israeli Air Force initiated a series of attacks against Hamas targets in Gaza.
Ya ce sojojin saman Isra'ila sun fara kaddamar da jerin hare-hare kan Hamas a Gaza. Za mu nuna babu tausayi ga maƙiyanmu. Bari in bayyana muku baro-baro, Isra'ila ba za ta tsaya ba har sai duk mutanenmu sun dawo gida. Muna so mu sanar wa Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa idan suna son kawo ƙarshen yaƙin Gaza, to dole a tabbatar Isra'ilawanmu sun dawo. Mun dukufa wajen ganin sun dawo gida.
We are committed to bring them back.
Fadar White House ta Amurka dai ta ce Isra'ila ta tuntuɓe ta kafin farwa zirin na Gaza a sabbin hare-haren, kuma gwamnatin ta Amurka ta ce ta goyi bayan matakin ne domin idan aka tafi a haka Isra'ilan za ta yi nasara. Da yake magana kan yadda hare-haren suka shafi mutane, daraktan asibitocin Gaza Muhammad Zakut ya ce Isra'ilar ta halaka mutane a wurare daban-daban na ƙasar.
اليوم الاحتلال ارتكب عدة مجازر في جميع مناطق قطاع غزة.
A yau masu mamaya sun kashe mutane a sassa daban-daban na Gaza, kuma sama da mutum 200 sun rasa rayukansu, sannan ɗaruruwa sun zo asibiti da raunuka masu muni, ciki har da karaya da kuma fashewar kawuna. Suna buƙatar jinya da gaggawa. A dukkan wurare aka yi waɗannan kashe-kashe.
في جميع المناطق.
A martaninta kan sabbin hare-haren na Talata da suka haddasa munanan asarar rayuka, ƙungiyar Hamas ta ce Isra'ilar ta sadaukar da mutanenta ne da Hamas ɗin ke tsare da su ta hanyar ƙaddamar da sabon farmakin na Gaza. A halin yanzu dai Falasɗinawa sun sake zuba ido ga duniya da kuma musamman ƙasashen Qatar da Masar da Amurka da a baya suka taimaka wajen samar da yarjejeniyar tsagaita wuta don ganin abin da za a yi na kawo ƙarshen sabon tashin hankali da suka fada cikinsa.
Rahoton da Salihu Adamu Usman ya haɗa mana kenan. To daga yankin Gabas ta Tsakiya yanzu kuwa za mu je Nijar, inda cikin wani rahoto da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta fitar, Ƙungiyar ta zagi gwamnatin mulkin soja a jamhuriyar Nijar ɗin da ƙin mutunta alkawarin da ta ɗauka bayan juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023 a game da kiyaye dokokin ƙasa da ƙasa da na kare haƙƙin ɗan adam. Ƙungiyar ta yi wannan zargi ne a wannan Talata, inda ta soki lamarin ci gaba da tsare hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da mai ɗakinsa tare da tauye an wato 'yancin aikin 'yan jarida da kuma na faɗar albarkacin baki. Wakilin mu mai Gazali Abdu Tasawa na da ci gaban labarin cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
A cikin rahoton nata mai kumshe da shafuka 64, ƙungiyar ta Amnesty International ta nuna damuwa kan yadda ta ce yanayin 'yancin ɗan adam da na faɗar albarkacin baki ke ci gaba da taɓarɓarewa ƙasar ta Nijar tun bayan juyin mulki, inda ta bayar da misalin ci gaba da tsare hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da mai ɗakin sa Hadiza da kuma waɗansu mambobin tsohuwar gwamnatin sa su bakwai, ba tare da gurfanar da su a gaban shari'a ba, da kuma kin mutunta umarnin kotu. Kazalika ta zargi gwamnatin da sace mutane da tsare su a wasu wuraren da hatta iyalansu ba su da labarinsu. Ɗabi'un da ƙungiyar ta ce sun saɓawa ƙa'ida. Zargin da kuma Dokta Maryam Jibrin, wata 'yar fafutuka a Nijar, ta ce na da tushe.
Kaga ko tsohon minista na petrol, an ga dai soja 'yan renseignement sun zo sun ɗauke shi, amma yanzu wata 2 iyalan shi ba su san inda yake ba. Ba shi ɗaya ba shi ba, an yi ma 'yan jarida, an yi ma mutane da yawa. Shi ma da kanshi wanda aka ma juyin mulki, yanzu gashi wa shekara ta kusa zuwa 2, azumi 2 ya yi da shi da matar shi a liƙe. Kenan ka san dai da soja nan tunda suka yi wannan juyin mulki, harkan incin ɗan adam dai ba abin da ya sha musu kai ne.
Rahoton ƙungiyar ta Amnesty International ya kuma soki lamirin irin yadda ya ce gwamnatin mulkin sojan Nijar ke kuntatawa 'yan jarida da 'yan fafutuka, inda ya ba da misalin matakin rufe babban ɗakin shawara na 'yan jarida na ƙasa na Maison de la Presse da kuma tsare waɗansu 'yan jarida kamar su Malam Usman Tudu da kuma musamman Malam Musa Tchangari na ƙungiyar Alternative, wanda kuma Malam Kakatuda na ƙungiyar ta Alternative ya mana ƙarin bayani kan halin da yake ciki, yana mai cewa.
Musa Tchangari shi ma yau gashi na yana nan abin a sha shi ne 12 ga watan Mars da ya wuce ya cika kwanakin shi 100 da yake kame a gidan yari a can Filinge. Wannan rapor ya dawo a kan shi, inda Malam Musa Tchangari kowa ya san mutum ne wanda yake tofa albarkacin bakin shi a game da tahiyan jagorancin kasa, kuma wannan ba wani adawa ba ne ake, a'a, cikin aikin mu ne muke wannan abun don.
A rahoton nata, ƙungiyar ta Amnesty International ta kuma soki lamirin yadda ta ce gwamnatin mulkin sojan Nijar ke ci gaba da dakatar da aikin jam'iyyun siyasa da kuma soke takardun izinin zaman ɗan ƙasa ga waɗansu 'yan Nijar da suka yi fice wajen caccakarta. Sai dai Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka a Nijar, ya zargi ƙungiyar ta Amnesty da kasancewa 'yar amshin shatar Turawa.
Mun san Amnesty International ita ma kalkashin mallakan Turawa suke, abin da suke so sa su rubuta bisa kan kasashenmu. Wuya ka ga cikin rahotanninsu an ambaci matsalolin tsaro wanda muke fuskanta, mutanen da ke zakuwa suna tar da 'yan Nijar suna cikin barci suna kashe su, da suke kashe sojawanmu ba su ambaci wannan yanayi ba.
Ita ma dai ƙungiyar Debu Niger, ta bakin shugabanta Malam Ismail Mohammed, cewa ta yi wannan rahoto na Amnesty International na neman mayar da hannun agogo baya ne ta da aka yi da kiran da shugaban ƙasa ya yi na neman yin afuwa da tsakanin 'yan ƙasa da mantawa da abin da ya wakana.
Wannan sanarwa ba ta da wani unhwani cikin wannan lokaci. Yau kowa ya sani shugaban ƙasa da kanshi ya huto ya ce 'yan Nijar ku zan dinga yahiya tsakaninku. Kenan su da lalle aikin da suke na Allah da Annabi ne, da za su ƙara ba shugaban ƙasa Cani ƙwarin gwiwa don a ceci ƙasar ga asa Nijar ta ci gaba.
Yanzu haka dai ƙungiyar ta Amnesty International ta yi kira ga gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar da ta gaggauta sakin ilahiyar mutanen da take tsare da su ba akan ka'ida ba. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To idan muka je Najeriya kuwa, rikicin siyasar jihar Rivers da ke yankin Niger Delta ya daɗa muni tun bayan da majalisar dokoki a jihar ta ɗauki matakin shirye-shirye a game da tsige gwamnan jihar Sim Fubara. Ko da ke akwai barazanar da ke bullowa a jihar na jan kunnen kada 'yan majalisar su yi hakan. Daga dukkan alamu aniyar su ta yi nisa. Ga dai wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ɗauke da ƙarin bayani.
Kan halin da ake ciki dai da ma matsayar gwamnatin jihar ta Rivers kan wannan rikici na tsakanin gwamna Fubara da Nyesom Wike, dole kwamishinan labaran jihar Joe Johnson ya fito ya yi bayani kan kikikakar da gwamnatin Sim Fubara ta fada a yanzu din.
I have tagged this press briefing as Rivers people facing gloomy future.
Ya ce jihar mu ta Rivers ta fada rudami sakamakon aniyar majalisa na toshe duk wata kafa da gwamna Fubara zai yi amfani da ita don aiwatar da tanaje-tanajen hukuncin kotun koli.
Readiness to implement Supreme Court judgment.
Tuni dai wani mataki na nuna cewar majalisar jihar da Martins Amaewhule ke wa jagoranci ta ɗau turbar tsige gwamna Fubara shine na yadda majalisar ta aikawa da gwamna takarda mai kunshe da laifuka biyar da suka hada da na kashe kuɗaɗen gwamnati ba bisa ka'ida ba da hana jami'an gwamnatinsa amsa duk wata gayyata daga majalisar, Game da hana a biya duk wasu haƙƙoƙin 'yan majalisar. Hatta dai mataimakiyar gwamnan Ngozi Odu ita ma ta karɓi takardarta daga majalisar cewar ta tafka laifuka masu yawa da ya haɗa da haɗa baki wajen naɗa wasu mukamin gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. Majalisar dai bayan ta buƙaci da EFCC ta kama sakataren gwamnatin jihar Tammy Danagogo kan cewar ofishinsa ya kashe kimimin kuɗaɗe da suka wuce hankali. Shi ko babban mai shari'a na jihar Simeon Chibuzo Amadi da tun asali ya samu Wike ne ya shigo da shi gwamnati, ana ƙoƙarin kama shi ne domin ya bayyana a gaban majalisar jihar bisa zargin laifin ƙarya kan shekarunsa na haihuwa. Rikicin halastin 'yan majalisa dai su 27 da tuni suka samar da wasu sabbin dokokin ƙarfafa kansu a cikin majalisa na ci gaba da fuskantar ƙalubale na shari'a a gaban wata babbar kotu a jihar ta Rivers a yanzu, inda kuma ke dakon hukunci kan haka a ranar 16 ga watan Afrilu mai karatowa. Inda kuma jam'iyyar Labour da ke ganin ita ta yi ta biyu yayin da aka gudanar da zaɓen 2023 na 'yan majalisa a jihar, yanzu tana ikirarin 'ya'yanta ne halastattun 'yan majalisar jihar ta Rivers. Akwai dai ƙungiyoyin matasa da dama har ma da na tsaffin 'yan bindiga a jihar da ke ta nuna yatsa ga 'yan majalisar kan batun tsige gwamna Fubara. Barista Jimba Yak kan yiwuwar tsige gwamna Fubara bisa doka cewa
About Nigeria, especially recently, don't look at the law. Don't look at the law. Don't have laws anymore operating in Nigeria. We have a judiciary that We have a legislature that is compromised.
Ya ce ababen da ke faruwa a Najeriya na game da shari'a, kar ma ka ce akwai doka.
We have an executive ready to do anything.
Bangaren shari'a tuni sai da kansa, ɓangaren zartarwa kuma suna yadda suke so don cimma burukansu, ba kuma mai magana. Da haka batun tsige gwamna Fubara abu ne mai sauƙi tunda sun so hakan.
The judiciary that is compromised. We have a legislature that is compromised. We have an executive ready to do anything to get away with whatever they do.
Da haka komai zai iya faruwa a jihar ta Rivers.
So anything can happen in the Rivers State.
To kan yiwuwar samun maslahar wannan rikici kuwa, wani dattijo Ignatius Chukwu da ya ce ya san ɓangarori biyan da ke rikici da juna kamar yunwar cikinsa, cewa
Eight-point agreement failed. Latest agreement failed. The one they call the Aso Rock agreement failed. The elders of the region have been mandated to set up a nine-man committee to go and reconcile them.
ya ce duk wani zaman cimma maslaha kama daga a jihar Rivers ko a Abuja ko wani ɓangare a yankin Niger Delta bai yi aiki ba, kuma zaman baya-bayan nan da muka ji an yi ya nuna cewar ka'idojin cimma maslaha da ɓangare ɗaya ya fiddo ka'idoji ne da hankali ba zai aminta da su ba.
But what we hear, one party attended the meeting and the other party has rebuffed any. For me, although nothing is impossible under the sun, but for me, chances of negotiation and reconciliation are next to zero.
Da haka ne a tunanina ban ga maslaha ba a wannan rikici. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To anan kuwa kafar yada labarai wato ta Muryar Amurka da na Radio Free Europe da mana Free Asia sun kasance kafofin watsa labarai masu 'yanci da babu katsa London a cikinsu, waɗanda duk suke watsa shirye-shiryensu a ƙasashen da ake fuskantar mulki irin na danniya. To su dai a yanzu sun kasance waɗanda aka shafe su daga cikin kafofin watsa labarai na duniya sakamakon matakin wata wato ayar dokar da shugaba Donald Trump na Amurka ya sanya wa hannu a game da katse samar da kuɗaɗen tafiyar da waɗannan kafafe. Suleiman Babayo na ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoto.
Shugaba Donald Trump na Amurka ya yi abin da masu hamayya da ƙasar za su jinjina masa, abin da suke gani tamkar nasara ce kan ƙasar Amurka da take nakasa kanta. Ranar 14 ga wannan wata na Maris, Shugaba Trump ya saka hannu kan ƙudurin ci gaba da zabtare ma'aikatu da hukumomin gwamnatin ƙasar. Ƙarƙashin haka, hukumar kula da harkokin kafafen yada labarai da rediyon Muryar Amurka ke ƙarƙashi aka katse kuɗin tafiyar da hukumar, abin da ya janyo matakin rufe gidan rediyon Muryar Amurka da Radio Free Europe da Free Asia. Marin Pfalzgraf ta ƙungiyar 'yan jarida na gari na kowa ta nuna damuwa da yadda aka rufe kafofin, abin da ya shafi kimanin sassa 60 na yaruka da ke kaiwa ga miliyoyin mutane a duniya.
Das ist wirklich ein schwerer Schlag für die Pressefreiheit weltweit.
A gaskiya wannan gagarumin koma baya ne ga 'yancin jarida a duniya. Abin da yake faruwa zai shafi miliyoyin mutane a duniya da suke samun labarai masu sahihanci daga kafofin yada labaran Amurka kan ƙasashen ƙetare.
Betrifft ja Millionen Menschen weltweit, die durch die US-Auslandssender mit unabhängigen Informationen versorgt wurden.
A ƙasar Zimbabwe ga misali, kafofin yada labarai irin Muryar Amurka na taka muhimmiyar rawa wajen samar da labarai masu sahihanci, inda ƙasar take matsayi na 116 tsakanin ƙasashen duniya kan 'yancin faɗin albarkacin baki. Zimbabwe ta yi ƙaurin suna wajen saka ido kan abin da mutane suke faɗa da kama 'yan adawa gami da 'yan jarida masu zaman kansu. Kuma ga abin da wani ɗan jarida daga ƙasar ta Zimbabwe yake cewa kan rufe tashar Muryar Amurka.
The Government-controlled media has always been ignoring
Gwamnati tana mayar da kafofin yada labarai ƙarƙashinta, tana watsi da matakan kare haƙƙin ɗan adam, ga cin hanci da rashawa.